Ga labaran daki-daki. Manzon da ƙungiyar ƙasashen Afirka ta Yamma ECOWAS ta naɗa don warware rikicin siyasar jamhuriyar Nijar, wato tsohon shugaban Najeriya Janar Abdulsalam Abubakar, ya ce sojoji ƙarƙashin jagorancin Janar Abdulrahman Tchiani sun bayyana masa cewa suna buƙatar shekaru 3 don tafiyar da mulkin riƙon ƙwarya a Nijar. A lokacin da yake zantawa da manema labarai bayan ya gabatarwa da Bola Tinubu kuma shugaban watan shugaban ECOWAS kuma shugaban Najeriya da wannan saƙo, Janar Abdulsalam Abubakar ya ce har yanzu akwai yiwuwar za a iya warware wannan rikici a diplomasiyance.
Shugabanninmu na ECOWAS sun naɗa ni mai shiga tsakani cikin wannan al'amari. Mun je Nijar mun fara magana da su, kuma abin da suka gaya mana shine muka zo muka gaya ma shi shugaban namu don ya tattauna da 'yan uwansa. Su sojawa sun ce ga lokacin da suke so za su ɗauka, kuma kaga wannan ya kawo dalilin da shugabanninmu za su zo su zauna su ce a'a, ba mu yadda ba, ga abin da za ku yi.
Su sojojin da riƙe da madafun iko suna magana cewa ba su shekara 3 su tsara za su mai da mulki ga hannun farar hula. Ita kuma ECOWAS suna cewa a'a, wannan ba zai yi ba. Shin kana ganin akwai za a samu mafita kenan?
Za a samu haske mana, ai ka san kowa zai so ya ɗan ciza ya ga yadda za a yi. In Allah ya za a samu mafita.
Na fuskanci kana ganin wato ba sai ba za a kai ga amfani da yin ƙarfin soja ba kenan.
Ba dai wanda yake so ya wani amfani da wani ƙarfi. In Allah ya za mu samu mafita.
Janar Abdulsalam Abubakar kenan a jawabin da ya wakilin mu na Abu a bayanin da ya wakilin mu na Abuja Muhammad Kabir Yusuf. Wani kawance da ya haɗa da ƙungiyoyin fararen hula fiye da 10 a jamhuriyar Nijar ya ce dole ne dakarun Faransa su fice daga ƙasar matakar wa'adin da sojojin da suka kwaci mulki suka shata ya kawo ƙarshe. Jagoran wannan kawance na ƙungiyoyin fararen hula na M62 mai suna Abdullahi Saidu ya ce idan wannan wa'adi ya ƙare, al'umma mazauna ƙauyuka da kuma sauran garuruwa za su fantsama birnin Yamai domin tilastawa dakarun na Faransa ficewa. Saidu ya ce babu masu nuna ƙiyayya ga Faransa ko kuma ƙasashen yammacin duniya, illa kawai suna adawa da salon siyasar da Faransa ke aiwatarwa ne. Rundunar sojin Faransa ta karyata rahotannin da ke cewa ta nemi gwamnatin Algeria ta bata damar yin amfani da sararin samaniyar ƙasar wajen amfani da ƙarfin soja kan jamhuriyar Nijar. Ga rahoton Nura Ado Suleiman.
Faransa ta fitar da sanarwar ce bayan da wani gidan rediyo a Algerian da ya saba sanar da matakai da sauran manufofin gwamnati ya bayar da rahoton cewar mahukuntan sun ki amincewa da buƙatar ta. A farkon watan nan na Agusta, shugaban Algeria Abdulmajid Tebboune ya bayyana fargaba kan abin da ka iya biyo bayan amfani da ƙarfin soja a Nijar, matakin da ya ce zai iya haddasa taɓarɓarewar tsaro a baki ɗayan yankin Sahel, don haka ƙasarsa ba za ta yi amfani da ƙarfi akan makotanta ba. Sojoji kimanin 1,500 Faransa ta girke a jamhuriyar Nijar kafin juyin mulkin da sojoji suka yi a watan da ya gabata. A makon da ya gabata, ƙungiyar ƙasashen yammacin Afirka ECOWAS ko da yawo ta bayyana cewar ta tsayar da ranar ɗaukar matakin soji kan sojojin Nijar da suka yi juyin mulki a ranar 26 ga watan Yuli idan har buƙatar hakan ta taso, muddin matakan diflomasiyya suka gaza.
Jami'an 'yan sandan Birtaniya sun kama tsohuwar ministar man Najeriya kuma tsohuwar shugabar ƙungiyar OPEC Diezani Alison Madueke, wadda za ta fuskanci tuhuma kan badakalar karɓar cin hanci a lokacin da take matsayin minista a ƙasar mafi ƙarfin tattalin arziki a Afirka. Azima Bashir Aminu ta haɗa mana rahoto.
Tun a jiya Talata ne majiyoyin labarai suka bayyana shirin fara tuhumar tsohuwar ministar, wadda tun farko aka bayar da belinta bayan fara tuhumar ta karan farko a watan Oktoban shekarar 2015 kan badakar da ta baibaye ofishinta na ministar man fetur ɗin Najeriya. Jim kaɗan bayan kame tsohuwar ministar man ta Najeriya Alison Madueke a jiya ne lauyanta ya tabbatar wa kamfanin dillancin labarai na AP cewa za ta bayyana a gaban kotu ranar 2 ga watan Oktoba mai zuwa don amsa tuhuma. Tun farko hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa ta Birtaniya ce ta bi sahun takwararta ta EFCC a Najeriya wajen zargin tsohuwar ministan man da karɓar wasu maƙudan kuɗaɗe a matsayin cin hanci lokacin da take ofishi a zamanin mulkin tsohon shugaban ƙasa Goodluck Jonathan, duk da cewa Diezani ta jima tana musanta wannan zargi. Alison Madueke da ke matsayin mace ministar mai ta farko a tarihin Najeriya, haka zalika mace ta farko da ta ja ragamar ƙungiyar OPEC, ta ce za ta iya kare kanta a kowane mataki kan cewa bata taɓa satar kuɗaɗen Najeriya ba.
Kamfanin mai na Shell a Najeriya ya fara gudanar da bincike a game da yiwuwar yoyon bututun mansa da ya ratsa ƙauyen Bodo na jihar Rivers da ke kudu maso watan kudancin ƙasar.
Bayan da aka ankarar da ita da shi a game da matsalar a ranar 18 ga watan Agustan nan. Sata da fasa bututun mai sun zama ruwan dare a wannan yanki na Najeriya, abin da ya sa kamfanin Shell ya ɗora alhakin yoyon bututun mai akan wasu masu satar ɗanyen mai. Ana sauraron labaran ne daga nan sashen Hausa na Radio France International. Yayin da aka fara gudanar da taron ƙungiyar ƙasashen BRICS a Afirka ta Kudu wanda ya mayar da hankali kan ƙarfafa tattalin arzikinsu. Kungiyar ta ce akwai ƙarfafa gwiwa duba da irin sakamakon da ake samu a cinikin na zamani da kuma suke gudanarwa tsakaninsu. Da yake yi wa sashen Hausa na RFI bayani, mai magana da yawun ƙungiyar reshen yammaci da tsakiyar Afirka Muhammad Bashir Ladan ya ce a yanzu ƙungiyar ce ke riƙe da fiye da kaso 30 na ƙarfin tattalin arzikin duniya, abin da ke nufin ta zarce ƙungiyar G7. Ga dai kaɗan daga cikin kalamansa.
A yanzu dai babu shakka idan ke duba BRICS a su biyar kawai suna da kusan wato 40%, wato kashi 40 cikin 100 na jama'ar duniya gabaki ɗaya. Haka zalika kuma wato sun shafe tattalin arzikin duniya da kashi 37 na abun da duniyan gabaki ɗaya ta kunsa, wato sun wuce ma G7 a tafiyan da ake ci. Don haka babu wani abun mamaki duk yayin da ya zama na cewa wasu sun karu cikin wannan, lallai kuwa za a sake ƙara wa ƙungiyar BRICS ƙarfi. Duk wata ƙasa kuma da ta buƙaci shiga nan da har aka amince mata ita kanta, a yadda dai muke ganin yadda tafiyan duniyan take kam, kowace ƙasa za ta iya samun nata wato rabon a cikin wannan alaƙa.
Bashir Ladan kenan. Nan gaba kaɗan zamu ji cikakkiyar tattaunawarsa da Rukayya Abba Kabara. Masu gabatar da ƙara akan laifukan yaƙi sun fara gudanar da muhawara gaban alƙalan kotun hukunta manyan laifuka don gurfanar da wani kwamandan 'yan tawaye bisa zarginsa da kitsa hararen ramuwar gayya akan musulman Jamhuriyar Afirka ta Tsakiya. Har yanzu tare ake da sashen Hausa na Radio France International. A daidai lokacin da tsananin zafi ke ci gaba da haddasa fargaba a sassan nahiyar Turai, mahukuntan ƙasar Girka sun ba da umarnin kwashe mutane a yankunan da gobarar daji ta yi kamari bayan da lamarin ya laƙuma rayuka 20. Nasir Sani na ɗauke da rahoto a kai.
Jami'an kashe gobarar ƙasar sun bayyana cewa an samu gawarwakin ne a wani ƙauye da ke arewacin ƙasar ta Girka, inda gobarar ta shafe kwanaki tana mamaya. Iftila'in na ƙasar ta Girka ta tashi ne a sanadiyar tsananin zafi da ya addabi Turai, wacce ta haddasa gobara a sassa daban-daban na yankin ƙasashen Turan. Wata kafar yada labaran ƙasar ta ce ana zaton gawarwakin da aka samu a ƙauyen Avantas na arewacin Girka na 'yan hijira ne, saboda samun wata kafa da irin su ke bi don shiga ƙasar daga Turkiyya. Ɗaruruwan ma'aikatan kashe gobara sun sha gwagwarmayar shawo kanta na tsawon kwanaki ba tare da sun cimma nasara ba. Wutar da ta tsallaka har tsibirin Kanari na ƙasar Spain.
Tsohon Firaministan Rasha Dmitry Medvedev, wanda shine sakataren kwamitin tsaron ƙasar, ya yi kashedin cewa akwai yiwuwar Rasha ta mamaye yankunan ƙasar Georgia na Ossetia da Abkhazia da ke neman ɓallewa. Medvedev, wanda ya kasance mai neman watsi da diplomasiya tun da Rasha ta fara mamayar Ukraine a shekarar ta gabata, ya zargi ƙasashen yammacin Turai da haddasa tankiya sakamakon tattaunawar da suke na duba yiwuwar karɓar Georgia a matsayin mamban ƙungiyar tsaro ta NATO. A yayin da dangantaka tsakanin Georgia da Rasha ta yaukaka tun bayan yaƙin da suka gwabza a shekarar 2008 saboda yankunan Abkhazia da kudancin Ossetia da suka nemi ɓallewa, Medvedev ya ce Rasha ba za ta ɓata lokaci wajen ɗaukar mataki ba idan batun karɓar Georgia matsayin mamban NATO ya fara nuna alamun tabbata. To a yayin da aka fara gudanar da taron ƙungiyar ƙasashen BRICS a Afirka ta Kudu wanda ya mayar da hankali kan ƙarfafa tattalin arzikinsu, ƙungiyar ta ce akwai ƙarfafa gwiwa duba da irin sakamakon da ake samu a ciniki na zamani da suke gudanarwa tsakaninsu. A yayin tattaunawarsa da RFI Hausa, mai magana da yawun ƙungiyar reshen yammaci da tsakiyar Afirka Muhammad Bashir Ladan ya yi ƙarin haske kan abin da taron ya mayar da hankali a kai da kuma batun sha'awar shiga ƙungiyar da wasu ƙasashe suka nuna. Ga dai tattaunawarsa da Rukayya Abba Kabara.
To kai tsaye, mai taron ƙungiyar BRICS karo na 15 da ake yi a Afirka ta Kudu yanzu haka ya mayar da hankali?
To alhamdulillahi, wannan taro karo na 15 ya ƙunshi wato ƙarfafa alaƙa tsakanin ƙasashe biyar da suka haɗu suka zama BRICS ɗin, ma'ana da Brazil da Russia da India da kuma Sin da South Africa. Wato ƙarin ƙarfi da haɗin gwiwa tsakanin waɗannan ƙasashe. Abu na biyu kuma, Buɗe wato sun buɗe ƙofa ga wasu ƙasashen daban daga cikin nahiyar Afirka har zuwa wajen shi, domin ya zama na cewa za a iya wato tattaunawa, za a iya kuma duk wata irin harka da alaƙa mai ƙarfi da waɗannan ƙasashen, wala Allah ma a ƙara wa BRICS ɗin ƙarfi ko kuwa ya ƙarin suna.
To ina aka kwana kan batun maganar samar da kuɗin bai ɗaya da ƙasashen BRICS ɗin za su riƙa amfani da shi?
A yanzu haka babu wani tabbas da za a samu, duba da cewa shugabannin ƙasashe gobe ne za su tattauna akan wannan. Yau a economic forum da aka business forum da aka tattauna dai, an nuna wato ƙarfi da kuma riba da aka samu na cinikayya tsakanin waɗannan ƙasashe ba tare da sun yi amfani da dollars ba, wanda kuma mu duka mun sani dama dollars ita ce wato kwance shine kuɗin da ake cinikayya da shi a faɗin duniyan gabaki ɗaya. To sun nuna cewa cinikayya da suke tsakanin su ya su Brazil da India da China da South Africa da shauransu, da yadda suke cinikayya tsakanin su, an samu nasara da gaske, duba da cewa tattalin arzikin su ya haɓaka sosai sosai a dai yadda abubuwa suka kasance a yau, daga cikin abubuwan da muka ji daga wurin manya-manyan jagorori.
Alhaji Bashir, akwai yiwuwar amincewa da ƙasashe 40 ɗin da suka ce sun gabatar da takardu na zama mambobi a wannan taro?
Ake a yanzu su ƙasashen BRICS ba su manta cewa mafi yawancin waɗannan ƙasashen suna da alaƙa da ƙasashen wato yammacin duniya, western kenan, wanda kuma ana shakkan za a iya samun waɗanda za su shigo irin shigowa na leƙen asiri. To kin ga yadda ake tafiya a yanzu a geopolitical system, dole ne ya zama ana kiyayewa. Don haka za a yi tankaɗe, za a duba a ga wa ya dace a shigar da shi ke zama ana alaƙa da shi ba tare da an shigar da shi kuma memba ba, waye kuma ba za a iya ɗaukan wato nashi demand inda ya a yanzu ba.
Idan har an samu waɗanda suka shiga cikin wannan ƙungiya, wani irin ci gaba ne ake sa ran za a samu?
Eh to, a yanzu dai babu shakka idan ke duba BRICS a su biyar kawai suna da kusan wato 40%, wato kashi 40 cikin 100 na jama'ar duniya gabaki ɗaya. Haka zalika kuma wato sun shafe tattalin arzikin duniya da kashi 37 na abun da duniyan gabaki ɗaya ta kunsa, wato sun wuce ma G7 a tafiyan da ake ci. Don haka babu wani abun mamaki duk yayin da ya zama na cewa wasu sun karu cikin wannan, lallai kuwa za a sake ƙara wa ƙungiyar BRICS ƙarfi. Duk wata ƙasa kuma da ta buƙaci shiga nan da har aka amince mata ita kanta, a yadda dai muke ganin yadda tafiyan duniyan take kam, kowace ƙasa za ta iya samun nata wato rabon a cikin wannan alaƙa.
Alhaji Muhammad Bashir Ladan, muna godiya ƙwarai da gaske.
Mun gode da yawa mu ma.
An shiga rana ta biyu a ci gaba da gudanar da taron BRICS, wanda ya haɗa ƙasashe biyar da ke samun haɓakar tattalin arziki a wannan zamani a duniya. A bana dai taron na samun halartar shugabannin ƙasashe sama da 40, kuma mafi yawancinsu na buƙatar samun damar shiga wannan gungu ne. Shin meye mahangar ku game da wannan gungu da ke ganin cewar yana fatan samar da wata sabuwar alƙibla ta tattalin arziki da kuma siyasa ne ga duniya? Shin kuna kallon BRICS a matsayin wadda za ta iya gogayya da gungun G7 da kuma G20 da suka share tsawon shekaru suna shata siyasar duniya? Sai ku aiko mana da ra'ayoyinku a lambar mu ta WhatsApp ko kuma shafinmu na Facebook.
To a yayin da muke dakon ra'ayoyinku, sai mu saurari shiri na gaba.
Abdullahi Isa ke farin cikin gabatar muku da wannan shirin wanda zai kai mu yankin Savalou a jamhuriyar Benin, inda aka gudanar da da aka sani da biki na doya da ake gudanarwa a duk shekara, musamman a ranar 15 ga watan Agusta a wannan gari na Savalou da ke jamhuriyar Benin. Tun asali dai ɗaya daga cikin ƙabilun yankin da aka sani da ƙabilar Salman ne ke shirya wannan biki na gargajiya domin nuna godiya da girmama sama da basu shekara mai albarka. Baya ga jamhuriyar Benin, wasu ƙabilu kazalika a tarayyar Najeriya na gudanar da irin wannan biki. Sai ku biyo mu. To madalla, a wannan biki al'ummar garin na Savalou na ƙoƙarin raya al'adunsu na gargajiya da dama, inda ƙungiyoyin gargajiya daban-daban ke gudanar da addu'o'i ga jama'a, waƙoƙi da raye-raye na yabo. Ana gudanar da wannan biki na doya ƙarƙashin jagorancin sarki mai suna Toso Bagidi na 13, sarkin wannan yankin.
Cette fête que nous avons l'habitude de célébrer depuis des années.
Wannan biki na doya ya zama wata dama Ga mutanen Mabu da ke yankin Sabalu don yin ibada da godiya ga magabata. Garba Rabiu Bahaushe ne haifafen jamhuriyar Benin da kuma ya halarci wannan biki na wannan shekara a garin na Sabalu, ya bayyana mana muhimmancin wannan rana.
Ita haka yake kamar yadda ka al'adance. Al'ada ne ga su ainihin 'yan karkarar Sabalu waɗanda ake cewa mafi. Mutanen mafi ake ce musu, su sunan su kenan 'yan karkarar Sabalu. Al'adarsu shine cewa ranar Assumption, wato ranar da Annabi Isa alaihi salam ya a faɗarsa yadda ya hau, ranar da ya hau sama. To wannan ranar su suka keɓe na bikin ranar bikin fitowar sabon doya. To duk wanda yake mahi, mutumin mahi ba zai ci doya, sabon doya ba sai wannan ranar kuma 15 ga watan August to Ut, to ranar da suke wannan bikin. To su 'yan mahi duk sabon doya a wannan ranar za su ci shi, ko daga wannan ranar za su fara cin sabon doya. Amma waɗanda duk ba mutanen mahi ba, sabon doya ya daɗe da fitowa kuma suna cin abinsu. Kaji a taƙaice dai yadda tsarin nasu yake kenan.
Tambaya ta biyu kafin mu shiga tambayar mu ta ƙarshe, a yau mun lura cewa ƙasar ta Benin ta haɗa al'adu da dama, ko in ce ƙabilu daban-daban, kuma sai gashi ku da ke ɓangaren Hausawa za a iya cewa cuɗanya ku da waɗannan ƙabilu na Mayi komi na tafiya daidai. Kuma abin da muka lura ma kasancewar kuma a wannan biki ya ƙara ɗaukaka wannan biki da aka yi a birnin na Sabalu. Wace dangantaka ke da kwai tsakaninku da su?
Eh, Abdullahi Isa, ai Abdullahi Isa, alhamdulillah, shi ɗan ƙasa sai fa ka samu cuɗanya da duk wani ƙabila, duk wani iri na cikin ƙasar. Mu a matsayin na Bahaushe na farko, kuma shugaban 'yan kwadago masu manyan motoci, kaga cikin wannan ƙungiyar ba akwai Dakumawa, akwai Yarbawa, akwai Hausawa, akwai duk wani kabila akwai. To a matsayina na shugaba dole ne suna irin wannan, suna wannan sallar tasu, an san gayyace ni in je. Mun rashin zuwar kamar ina nuna bambancin kabila kenan. To yana ɗaya daga cikin abin da ya sa da aka tura mun gayyatar na
To kusa da jamhuriyar Benin, kamar yadda aka ji da farko, a tarayyar Najeriya ɗaya daga cikin kabilun ƙasar na gudanar da irin wannan biki, bikin doya na kabilar Ibo wanda aka sani da Orusheshi a yaren Idoma ko Iwa Iji ko kuma Iri Iji, wanda wasu ke kira Ike Iji. Bikin al'adu ne na shekara-shekara da kabilar Ibo ke gudanarwa a ƙarshen damina. Bikin na gudana ne a farkon watan Agusta. Bikin Iri Ijo ko bikin sabuwar doya na ɗaya daga cikin bukukuwa da ake yi a wasu ƙasashen Afirka ta yamma, musamman ma a Najeriya da Ghana da kuma jamhuriyar Benin kamar yadda aka ji da farko. Wannan biki na nuna alamar ƙarshen girbi da farkon sake zagayowar aiki na gaba. Bikin al'adu ne da ke haɗa al'ummomin Ibo guda ɗaya a matsayin masu noma da dogaro da doya. Doya na daga cikin kayan amfanin gona na farko da za a fara dasawa a farko. Tsakanin watan Afrilu da watan Agusta ana girbe amfanin gona na farko kamar masara, dawa da kabewa. A wasu al'ummomi ana yin bikin ne tsawon yini guda, yayin da a wurare da dama ana iya ɗaukar mako ɗaya ko fiye da haka. Waɗannan shagulgula sun haɗa da nishaɗi da bukukuwa iri-iri da raye-rayen al'adu na maza da mata da 'ya'yan kabilar Ibo ke gudanarwa. Bikin ya ƙunshi ayyukan al'adun kabilun Ibo ta hanyar nuna faifai na zamani, raye-raye da faretin tufafi.
Ibrahim Malam Goje, wakilin mu daga jihar Bauchin Najeriya, yayin tattaunawarsa da Abdullahi Tudun Wada, ya yi mana dubi dangane da muhimmancin irin waɗannan rana.
Kasan mu a Hausa muna da wata al'ada da muke ce ma gayya. Gayyan nan da ake shi ne taimako. Bi ma'ana, ai gayya a je wajen wannan a taya shi aiki, ai gayya a je wurin wannan a taya shi aiki. Kuma ma muna da karin magana a Hausa da muka ce hannu ɗaya baya ɗaukan jinka. Ta yadda idan mutum ya haɗa jinkarsa zai kira mutane su zo su taimaka, wannan ya kama na zama a ɗora masa akan zauren da ya gina. To kaga yanzu lokacin da aka ce an fara aikin gona, mutum idan yana yanzu ka duba kamar wannan gandun da muke ciki. Ai zai yi wahala a ce maka mutum ɗaya ya shuke, ya sare, ya shuke a lokaci guda. To amma idan aka yo gayya, aka kai magana da maƙwabtanka, mutanen anguwa da 'yan uwa da dangi, aka zo aka haɗu, kuma ga masu kiɗa a gefe, an yi tuwo, an yi miya, an kawo ruwan sirki. To idan aka ga wannan, za a ga cewa lokaci guda gonar da za a yi ta a sati guda ana aiki, sai ga cikin kwana 2 an sare, an shuke, komai ya tafi da ya kamata.
Wato da hikimar abin ita ce haɗa kai domin a taimaki juna.
Haɗa kai domin a taimaki juna, shi yasa in ce maka ai hannu ɗaya baya ɗaukan jini.
Wannan shirin da yana zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na Radio Faransa International, RFI Hausa, shirin al'adunmu na gado. Kafin mu karkare, za mu koma ɓangaren arewacin Najeriya kamar yadda muka ɗau alkawali a makon da ya gabata. Alhaji Saidu Tol, ɗaya daga cikin masharanta kuma masani tarihi, wanda ya yi mana duba dangane da wannan al'amari da ya shafi ɓangaren ɗaukaka al'adunmu da kuma hanyoyin da suka dace mu bi ganin da daɗaɗɗiyar hulɗa da ke tsakaninmu da manyan ƙasashen.
To maganan gaskiya, maganan al'adu, muna da al'adunmu. Shi nasara, shi bature, kowane iri ne, al'adansa daban, al'adanmu daban. Yake ana iya koyan ilimi a tsawon iliminsu a yi amfani da shi, wannan daidai ne, amma al'adunsu ba al'adunmu ba ne. Ko da yake da akwai wasu abubuwa wanda suka danganci aƙida nasu, wanda idan ka tuna ana cewa da akwai babban malami daga arewa ya ce, to ga mutane fa yau suna yin musulunci amma ba sa sallah. Amma ga munan muna musulunci amma ba ma muna sallah kai ba ma yin musuluncin yadda ya kamata. To wayannan irin wayannan quality din na abubuwan da suka riƙe wanda suke namu ne asusulan, to ya kamata mu riƙe wayannan, amma al'adunsu kam.